على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya dawo da mu wannan masallaci namu mai tarihi mai tarin albarka kuma domin ci gaba da karatun fiqhu daga wannan littafi mai albarka, littafin Al-Akhdari na Abdurrahman Al-Akhdari, malami daga ƙasar Algeria wanda ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana ƙarni na 10. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa kuma ya ba mu ikon fahimtar wannan littafi da aiki da shi. Kamar yadda muka sani, malami mai risala yana cewa wa fi ittiba'i salafi salih an-najah, cikin bin magabata na ƙwarai a nan ne tsira take, domin su ne jagorori cikin fassaran abin da suka fassara da kuma cirato hukunce-hukunce da suka cirato. Haka in sun yi saɓani, to ba a fita daga cikin saɓaninsu. A cikin da'iran saɓaninsu nan, a nan ne za mu ɗauki hukuncin da za mu ɗauka, bai halatta mu fita ba. Wannan mazhab kuma, mazhab na Malikiya, kamar yadda muka sani, mazhab ne na mutanen Madina. Allah ya ba Malik ibn Anas ikon tattarawa ya haɗa mana shi. Malamai suka duba suka ce, eh, wannan shine ilimin da muka karɓa muka gada daga magabata. Wannan ilimin kuma wasala ilaina bitawatur, ya iso zuwa gare mu malami bayan malami, malamai da yawa, ta yadda ba a shakkan ilimin. Kuma haka malamai suka karantar da shi, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma suka bauta wa Allah da shi har suka bar duniya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bauta masa da wannan ilimi, kuma ya karɓe mu muna bauta masa da wannan ilimi. Wannan littafi na Al-Akhdari littafi ne da yake karantar da mu fiqhu na sallah, musamman fiqhu na sallah. Kamar yadda muka sani, al-Imam al-Qarafi a ruwaito daga gare shi yake cewa malamai sun yi ittifaki cewa kusantan Allah subhanahu wata'ala da sallar da aka samu matsala a cikinta amma aka gyara ta, shi yafi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala sama da mutum ya wurgar da wannan sallan, ya jefar da ita, ya ce zan sake wata. A'a, ya gyara ta shine abin da Allah ya fi so. To wannan littafin shi yake karantar da mu ya ake gyaran sallah. Farko, ya za mu yi sallah? Kun san sallah tana da sharuɗa biyu. Akwai sharuɗan siha, wato sharuɗan da sai sun cika sannan sallan ta me ta inganta. Akwai kuma shuruɗul qabul, akwai sharuɗan da sai sun haɗu sun cika sannan za a karɓe ta. To duka waɗannan abubuwan nan ya tattara mana, zai koya mana su a wannan littafi. To amma kafin nan, a muƙaddimar littafin yanzu abin da yake yi shine yana ganin ya zai yi mu gyara halayyarmu, mu tsarkaka tun kafin ma mu bauta ma Allah. To shine abubuwan da yake koya mana. Kamar yadda satin da ya gabata mun ga cewa ya mana bayanin cewa wajibi ne mutum ya tuba, wajibi ne mutum ya tsaya inda Allah ya umurce shi kuma ya bar abin da ya hana shi. To idan har kuma an samu kuskure, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kullukum khata'un, dukkan ku masu yawan yin laifi ne. To an samu matsala, wani abu ya faru na laifi daga mutum, to aka ce to wajibi ne kuma ya tuba. Kuma bai halatta mutum ya jinkirta tuban nan ba, kuma bai halatta ya ce har sai Allah ya shiryar da ni ba, saboda yin haka din alama ne na rashin rabo a lahira, alama ne na Allah ya zare hannunsa a lamurranka, babu taimakon Allah cikin lamurranka. Kuma alama ce cewa basirar mutum ta toshe, bai ganin haske balle ya karɓa, bai ganin shiriya balle ya karɓa. A nan muka tsaya satin da ya gabata. To wajen tuba, abin da muka manta ba mu ambata ba, mutumin da ya jinkirta tuba, to lokacin da ya tashi tuba zai tuba daga laifin da yake aikatawa. Haka wannan jinkirin nan da ya yi ko shi ma laifi ne, kuma shi ma za a yi tuba a kansa. Ina fata mun gane. To malam ya ce mana wa yajibu alaihi hifdhu lisanihi, ko nan za mu tashi. Wajibi ne akan mukallaf. Duk abun nan da ake bayani, in kun ji an ce alaihi, lamirin nan yana koma zuwa ga mukallaf ne, wato mutumin da yake baligi mai hankali. Wajibi ne a kansa ya kiyaye harshensa. Kuma wannan harshen nan, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abun da yake kai mutane wuta kamar harshen nan. To shine malam yake gaya mana wajibin mu ne mu kula da harshen mu. Mun fahimta?
Wajibi mu kula da harshen mu ko? Daga me? Daga alfahsha. Alfahsha shine duk wani magana ko aiki da yake mummuna. Duk wani magana da ka san wannan maganar mummuna ce ko, wajibi ne ka kiyaye harshenka. Malamai suka ce hatta faɗan kalmar zina, kalmar zinan faɗanta, ni ma yanzu ina faɗa ne saboda karatu ne, faɗanta shi kan shi laifi ne, ana irga shi cikin alfahsha. Faɗan kalmar, ita kalmar kawai ka dinga faɗanta ma. Mun fahimta? To ba a son a dinga jin irin wannan kalmomin nan a bakin mutum. Wal munkar, haka duk wani abu da shari'a ta yi hani a kansa ba a so a ji mutum yana faɗa ma, shine munkar. Duk wani baƙon abu da shari'a ta yi hani a kansa, to ba a son bakin mutum ya dinga faɗansa. Wal kalamil qabih, da dukkan wani nau'i na mummunan magana, duka wannan bai halatta mutum ya faɗe su ba. Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani, cikin suratul Nahl ko, yake ce mana: inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Kun ga kenan duk wannan abubuwan da muke karantawa da yake hana mu ya ce kar mu yi kaza, kar mu yi kaza, duk akwai ayoyi, akwai hadisai fa. Ba kawai shi yake zama yana kirkiro su ba, duk akwai dalilin su. Allah ya ce lallai Allah subhanahu wataala yana umurtan ku bil adli, da yin adalci, wal ihsan, da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, yana umurtan ku da ku kyautatawa, ku baiwa mafi kusancin danginku, wa yanha 'anil fahsha, Allah kuma yana hani daga alfahsha, wal munkar, da munkari, wal baghi, da kuma raba mutane, rarraba mutane. Allah ya hana. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Saboda haka waɗannan abubuwa ne da dukkan su ba su da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna sharran nasi manzilatan yawmal qiyamah, mutumin da yafi mummunan matsayi a wajen Allah ranar alkiyama shine mutumin da man tarakahu nasu ittiqa'a fuhshihi, mutumin da mutane suke nisantan shi saboda munin harshen shi. Kusa akwai mutumin da ba don Allah ake barin shi ba fa, sai dai dan harshen shi bai da kyau ko. To wannan mutumin, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yafi kowa mummunan matsayi a wajen Allah ranar alkiyama. Mutum ne da baka iya zama da shi sai ya maka sharri, mutum ne da baka iya zama da shi sai ya zage ka, mutum ne da baka iya zama da shi sai ya yi gulman wani, sai ya ci naman wani, sai ya haɗa mutane, harshen shi dai ba kyau. To wannan mutumin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har mutane suka nisance shi saboda mummunan harshen shi ko munin harshen shi ko, to ya fi kowa mummunan matsayi a wajen Allah. Allah kare mu. Kuma kun ga waɗannan abubuwan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce babu abin da ya fi nauyi a mizan, kuma babu abin da zai kusantar da ku zuwa gare ni ranar alkiyama kamar kyawawan ayyuka. Kyawawan ayyuka. Shi yasa daga cikin siffan munafukai da Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani shine sun iya magana, suna amfani da harshen su suna yaudarar mutane, suna cutar da mutane, sun iya magana. Wa in yaqulu tasma' li qawlihim, in za su yi magana sai ka saurara, saboda sun iya zance. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mafi sharrin mutane kuma mafi nisa gare ni ranar alkiyama su ne almutafaihiquna almutashaddiquna, mutanen da za su yi amfani da harshen su in suna magana sai ka ji kamar a duniya baka san komai ba, ba wani da ya iya sai su, saboda tsabar gwaninta a magana da zance. Yasa Nana Aisha wata rana da ta ji sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta zance, suka ta ce musu, kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana sake magana yadda kuke sake ta haka ba. Annabi bai kasance yana sake magana, ya ta magana. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Cikin mutane Allah ya ce akwai wanda man yu'jibuka qawluhu, inda zai magana sai ya burge ka.
Wannan daga cikin alaman munafunci ne. Amma ayan gaba mai Allah ya ce mana: wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha nasl. In ya juya kuma mabarnaci ne. Shi yasa ku lura cikin 'yan siyasan ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ku ga mutum bai iya magana ba ko Allah bai bashi baiwan zance ba ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ajiye wata hikima a wajen. In kuka ga kuma mutum da yawan zance, da yawan magana, ƙawata zance, to ku kiyaye wannan mutum, ku kiyaye shi. Mun fahimta ko? Ku kiyaye shi. Saboda haka ku sanya basira, ku sanya basira, ku ga kowa yanda yake. Allah ya kare mu. Wa aimanit talaq. To wannan abinda ake nufi a nan wajen shine rantsuwa da wani abu wanda ba Allah ba. Haramun ne mutum ya dinga rantsuwa da abin da ba Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yana so ya rantsuwa ko zai rantsuwa, to ya rantsuwa da Allah ko kuma ya mai ko ya shiru. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Ba a rantsuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a rantsuwa da Annabi, ba a rantsuwa da kwaran kwatsa, ba a rantsuwa da tallatsa, ba a rantsuwa da duk wani abu sai wa? Sai Allah. Allah kaɗai ake rantsuwa da shi. To a ƙasar Afirka, ƙasashenmu na baƙaƙe, akwai wata annoba da ta shigo lokacin. Shine mutum don ya nuna maka gaskiyan zancen shi, don ya nuna ma da gaske yake, abin da yake faɗan ma gaskiya ne, sai ya ce in har ba gaskiya nake faɗa ba, matar shi ta saku. Shine rantsuwan saki, aymanu talaq. Sai zama annoba. To shi yasa malam sai ya tashi anan. Kun ga ai wanda ya ce in ba gaskiya yake faɗa matar shi ta saku, rantsuwa yayi da wa? Da Allah ya rantsuwa da wani Allah. Shine asalin saƙon da ake so a nuna mana anan. Amma sai ba mu misali da wani annoba da ya faru a cikin mu, sai mutum ya dinga wasa da auren shi. Malamai suka ce to mazhab, malamanmu na mazhab suka ce duk mutumin da ya yawaita wannan, to za a warware auren kuma za a ladabtar da shi. Duk mutumin da ya mai da auren shi wasa, kaza abu kaza matar shi ta saku, abu kaza ta saku, to wannan za a warware auren, fasakh, za a lalata auren kuma za a ladabtar da shi. Ina fata mun gane. Allah kuma ya gaya mana wahfazu aymanakum. Kuma musulmi ma ba a son ka da yawan rantsuwa. Ga suratul Qalam, Allah ya ce wala tuti kulla hallafin mahin. Annabi Muhammad, karka dinga da'a ga mai yawan rantsuwa, mahin, wulakantaccen mutum, hammazin, mai yawan zunɗe, masha'ib binamim, mai yawo da gulmace gulmace. Saboda haka in ka ga mutum abu kazan wallahi tallahi, abu kaɗan rantsuwa, abu kaɗan rantsuwa, ka kiyaye shi. Saboda Allah ce mana yayi wahfazu aymanakum, kiyaye rantsuwarku. Musulmi ba a san shi da ya ta sake baki yana ya ta rantsuwa, ba a san wannan, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ya zamto duk sanda ka buɗe baki kai rantsuwa, shi kanshi mai sauraron ka zai ce kai wane ma har rantsuwa yi fa, ya san me kenan, abun ya kai matuƙa, saboda bai saba da wannan daga gare ka ba. Amma ya muke yanzu a kasuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗan kasuwa, a wani hadisi yake cewa za a tashe su ne alfujjar, za a tashe su fajirai ranar alkiyama. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce ya Rasulullah, shin Allah bai halatta mana cinikayya ba? Sai annabi ya ce ƙwarai da gaske Allah ya halatta, wa halallahu al-bai'a harrama riba ko? Allah ya halatta kasuwanci, cinikayya, ya haramta riba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma matsalar ku, mutum zai zo zai yi rantsuwa amma akan ƙarya ne, sai ya samu zunubi. Haka suke yi, wallahi kaza na siyo, a wallahi in na siyar ma ba zan fita ba, kuma ƙarya yake fa, kuma ƙarya yake, ƙarya yake. Kun ga mun lalata kasuwancin mu, kasuwar mu shi yasa ba albarka. Gashi ana ta kasuwancin fa, amma ba albarka a ciki. Ba mu san cinikayya ba, ba mu san fiqhun kasuwanci ba. Kun ga Umar ibn al-Khattab a lokacin shi Haka yake zuwa kasuwa, duk shago sai ya tsaya a kowane shago, sai ya zo ya samu mai siyar da kaya a cikin shagon nan, sai ya masa tambaya: kaza da kaza ya halatta a siyar da su? Ya halatta a yi musayan su? In za a siyar da kaza, ya za a yi? In ya gagara amsa tambaya ɗaya, sai fitar da shi daga kasuwa, sai fitar da shi, ce ka tashi daga kasuwar musulmi, kana ciyar da su haramun. Yau inda za a shiga shagunan mu, za mu akwai wanda zai buɗe shago washe gari kuwa? Muna kasuwanci na riba. Za a kawo ma shinkafa rabin buhu ‘yar waje, a ce ana son rabin buhu ‘yar gida, sai a ƙara adadin. Tun da tawa ta waje ce, buhu ɗaya za ka bani. Wannan shi ake ce ma riba, ainun riba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dole sai ya zama mithil bi mithil. Wannan su ne abubuwan riba da ya kamata ku dinga tattauna, ba kuɗin banki ba. Waɗannan wanda kullum kuna mu'amala da su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu, kuma ba wanda ba ma yi, ba wanda ba ma yi. Saboda haka dole mu yi ilimi, dole mu san hukunce-hukuncen shari'ar musulunci akan duk abin da muke yi. Ina fata mun gane. Sannan Hizba aikin su kenan fa, amma ku da kanku talakawa da kanku kuke cewa a'a, to ga yaran masu kuɗi can Hizban ba sa iya hukunta su, sai yaranmu na talakawa suke hukuntawa, ai a daina, a daina. A'a, ta ya za a daina? Da ku da su ya fi yawa? Ka tambaya. Da talakawa da masu kuɗin wa suka fi yawa? Talakawa sun fi yawa ko? Ba ma shakka ai ko? A ƙasar mu dai misali. To idan aka ce yau a daina hukunta masu laifi, a daina hukunta masu laifi saboda yaran talakawa ne ake hukunta kawai, lalacewa za mu yi ko gyaruwa za mu yi? To su Allah ya ga abin da za su iya yi, ba za su iya hukunta yaran waɗancan ɗan ba, sun fi ƙarfin su. Shi kuma Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma daga ranar da aka daina al'amru bil ma'ruf, kamar yadda za mu gani a gaba, daga ranar da aka daina, to Allah ya ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ba, me yasa? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Tafaddal. Wa alaikum salam. Shi ma bai kyautata ba, bai buƙatan ya rantse. In ka gaya mai kaza na siya, bai so sai mai. Wata rana yana tare da kakanmu, sai ya zo yana taya wani abu, ayaba ce ma. Sai ya ce nawa ne ayabanka? Sai ya gaya masa, sai ce gaya mun gaskiya. Sai ya gaya masa gaskiyan kuɗin. Sai ya ce zo mu tafi. Sai a'a Alhaji, ana gaya maka gaskiya. Ya ce a to so kake in ce ka yi ƙarya? Ka faɗa mun gaskiyan ne, na ji wannan iya siya ba. In ka faɗa masa gaskiyan, in ba zai siya ba, sai ka rantse masa ba ya tafi, Allah zai kawo mai, sai kawo wanda ya siya. Wato ba a so mutum ya dinga rantsuwa. Wahfazu aymanakum, Allah ya ce ku kiyaye mai rantsuwarku. Wahfazu aymanakum, nassin Qur'an, ku kiyaye rantsuwarku. Ba a son mutum ya ta rantsuwa. Kun fahimta? Saboda rantsuwa abu ne mai muhimmanci. Rantsuwa abu ne mai muhimmanci a shari'ar musulunci. Rantsuwa, shi yasa in za ta fito daga musulmi, to ta fito lokacin da da gaske bukatanta ake. Ina fata mun gane. Cikin abubuwan da mutum zai kare harshen shi, mala ya ce mana wanti haril muslim, yi wa musulmi tsawa don raini, ba wai don yana wani abu ne da Allah bai so ba kake so ka hana shi, a'a, don raini shine intiharil muslim, yi wa musulmi mai tsawa. Allah ya ce mana wa amma sa'ila fala tanhar, mai tambaya kar ka masa tsawa. Mutum ne ya zo yana tambayan ka kuɗi, baka da shi, ko kana da shi baka yi niyan ba da ba, ka ba shi haƙuri. Eh, mun san suna da naci, mun san suna da naci, amma kai haƙuri, jarabawa ce ita ma wannan tambayan da ake ma.
Sai ka yi haƙuri, ka ba shi haƙuri har sai ya tafi, amma kar ka wulaƙanta shi, kar ka masa tsawa don ya tambaye ka wani abu. Haka ilimi, haka ilimi. Shi yasa wani da kanshi yake haramta yaduwar iliminsa. Shi malami, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuga aka ce in an zo ma majalisin sai an tambaya ayyukum Muhammad, wane ne cikin ku Muhammad ko? Saboda yanda yake haka suke, ba wani, ba girman kai, ba ji da kai, ba wulaƙanta mutane, ba hantarar mutane. Sai ya zamto sahabbai wani tambayan ma an kaji in an kana karantawa aka rawaito wata masu cika, ya wani zai tambaya haka, me ya kawo haka? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam was free with them. Ya sauƙin me? Ya sauƙin kai. Amma akwai wanda baka iya tunkara su, kana da tambaya fa amma kana tsoron ma ka tambaye shi. Wannan ba siffan malami ba ne, ba siffan malami ba ne. Malami ya zama akwai accessibility, mutane za su iya isa zuwa gare shi. Saboda idan wannan siffar taka ce ta katange mutane daga isa zuwa gare ka, kana kitmanul ilm, shi ma nau'i ne na kitmanul ilm, ɓoye ilimi. Wanda kuma yake ɓoye ilimi yana cikin tsinuwar Allah, yana cikin tsinuwar mala'iku, yana cikin tsinuwar mutane. Allah kare mu. Saboda haka musulmi ya zamto layyinul jam, mai sauƙi. Kun fahimta? Wa ihanatihi, haka wulaƙanta musulmi haramun ne, wulaƙanta musulmi. Yi masa tsawa don raini haramun, wulaƙanta shi ma mai haramun, haramun. Saboda Allah ya darajta dan adam, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya riga ya darajta dan adam. Karramna bani adam, walaqad karramna bani adam. To kai me yasa yau kai a matsayinka na waye zaka dinga wulaƙanta halittun Allah? Don kai wata falala da Allah ya baka na ilimi ne, na dukiya ne, bayan Allah ya ce eh, ni na tsara haka, ni na tsara haka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, mu muka raba musu, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah shi wannan tsarin, wane yana saman wane. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Allah ne yayi wannan duka. To tunda Allah ne yayi, bayan da akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, ba san komai ba fa, haka aka fito da ku daga cikin uwayenku, ba ku san komai ba, ba ku da komai, ba ku mallaki komai ba, Allah ya azurta ku. Sai yau kuma ka ji wannan abubuwan duk daga wajenka ka samu. Abinda Ƙaruna yake na fa, inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim. Dan uwa Annabi Musa ne, cousin din shi ne, amma aka ce yana daga cikin wanda suka yafi kowa ilimin kimiyya, yafi kowa ilimin kimiyya a lokacin. Yana cikin Raddul Azhan ko yafi kowa ilimin kimiyya. Amma lokacin da Annabi Musa ya zo zai gana da Allah, waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, da ya je Ƙaruna yana ciki, sai hasada ta kama shi. Don me ni da nake da arziki, na fi su ilimin kimiyya da komai, a ce kuma ba ni ba ne Allah ya bani wannan falalar ta nubuwa sai Musa da Harun? Kun ga me ya kawo masa? Ya raina su ko? Ya raina su. Ba a raina mutum, ba a raina mutum. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa so da dama zaka iya ganin mutum ash'atha aghbara, gashi nan gashinsa yayi budu budu, tufarsa tayi, ba za ka iya barin shi ma ya zauna a cikin da'iran nan ba ma, cikakke za ka hana shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law aqsama ala Allah, da zai rantsuwa Allah wallahi sai kayi kaza, to Allah ba zai bashi ya kafara ba, Allah sai ya yi abin nan. Darajar shi kenan a wajen wa? A wajen Allah. To darajar nan ana ganin ta a fuska? Ba a gani. Ko ba ka gani, me yasa zaka raina mutane? Me yasa zaka raina mutane? Allah ya daraja ɗan adam. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala da shi a matsayin shi na karimi mai daraja. Mun fahimta?
Haka annabi yayi. Kuma Allah ya ce mana uswatun hasana, abun koyi mai kyau ta kasance gare mu cikin wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ba mu ikon gyara. Wa alaikum salam. Wani ya zo yi me? Ya bari a ran shi, shefi ahsan, ya bari a me? A zuciyarsa, ya kyamaci abin a zuciyarsa, ba sai ya furta kalmomi marasa kyau ba, saboda furta waɗannan kalmomin nan zai zo ya yi gulman wannan mutumin, zai zo ya gulman shi. Menene gulman? Zai faɗa abin da da gaske haka ɗin ne, amma a bayan idon shi yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ara'aita, yaya kake gani, in kana fi akhi ma aqul, in da gaske abun nan da nake faɗa yana aikatawan? Sai annabi ya ce, eh, in yana aikatawan nan ne ma kai gulman sa, in kuma bai aikata fa hatta ku ka kirkiri ƙarya ka jingina masa. Ka kyamata a ranka. Wannan magana munkar ne, munkar. Ina fata mun gane. Su kuma masu bara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake tambayan mutane domin ya tara, to ya san cewa yana tambayan wuta ne ranar alkiyama, kuma zai tashi ƙwarangwal, ba tsoka gaba ɗaya fuskarsa, haka zai tashi. Sai da haka ka tashi ka je ka nema, kuma in ka nema cikin falalar Allah, Allah ba sai hana ka ba, Allah zai baka. Wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba a doron ƙasa face arzikinta yana kan Allah. Babu wannan, ba wannan halittar nan, kowace da arzikinta, amma in ta tashi ta nema ne sai Allah ya bata. Mun fahimta? Ba zama za ka yi ba a ɗaki ka ce wafis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikinku yana sama, sai ka zauna a ɗaki. Kun gane? Sai ka yi riko da sabab. Wasabbihi, haka haramun ne zagin musulmi. Kuma yanzu tarbiyya ta lalace na matasa da yawa. Zagi matasa ba su ɗauke shi komai ba, duk girman mutum, duk darajar shi, za ka buɗe baki ka me ka zage shi. To in mahaifin wani ne ka zaga, to ka la'anci mahaifinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa. Sai sahabban manzon Allah kila sai aka ce, ya Rasulullah, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, ta ya mutum zai la'anci iyayensa? Sai ya ce yasubbu abar rajuli fa yasubbu abahu. Mutum ne zai zagi uban wani sai shi ma ya rama, sun la'anci iyayensu. Ko ya zagi mahaifiyarsa shi ma ya rama, sun la'anci iyayensu. Saboda haka mu daina zagin junanmu, mu daina zagin junanmu, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi menene? Fasikanci ne. Waye yadda ya zama fasiki? A cikin Alkur'ani kun taɓa jin inda aka siffanta fasikai da samun rabauta? Babu. Babu. Allah shirya mu.
Ya yi wani ko da akan gaskiya ne ya samu. Ina ga wanda kuma shi ya ba da labari.
Akan me?
Wasu halaye da zai ba jama'a labari. Rashin kyan halayen wani kaza a gidan rediyo. Don wa aiki shi kenan ko a social media.
To, kun ga wannan, idan aka zo neman aure, laifin da yake tsakanin mutum da Allah ba a faɗa. Laifin da yake tsakanin mutum da me? Amma duk laifin da zai iya shafan al'umma wajibi ne a faɗa.
A cikin Muwatta wani mutum yana da ‘yar uwa, sai wani ya zo neman aurenta, sai yake ce masa, to ‘yar uwata ɗin nan innaha qad kanat ahdathat, ta taɓa yin zina, ta taɓa yin zina kuma ta tuba fa. Sai ya zo yana faɗan wannan, Umar da ya ji sai da ya dake shi, saboda wannan ya mai ya wuce tsakaninta da Allah ne kuma ta tuba ya wuce. To ɗan siyasa, ka san ɗan siyasa yana da laifuka tsakanin shi da Allah ko? Haramun ne ka zo kana faɗa a cikin mutane. In kana so ka masa nasiha, ka je ka same shi ka masa nasiha. Amma wannan ɗan siyasan yana da wani rauni ne, gashi na mutane kuma an zo zai jagoranci mutane, ba a riga an yi zaɓe ba, ga wanda ya fi shi alkhairi, babu laifi ka ce wane ya fi a nan kaza, ga ƙarfin wane, ga weakness ɗin wane, wannan babu laifi, amma kar ka ƙara, kar ka ƙara, saboda in ka masa ƙarya sai Allah ya muku hisabi. Ina fata kun gane. Wa takhwifihi fi ghairi haqqin shar'i, haka haramun ne tsoratar da mutum musulmi ba tare da shari'a ne ta ba da daman a yi tsoratar wannan ba, haramun ne, haramun ne. Kun ga lokacin da aka zo celebration ɗin New Year ko? Mutane nawa aka firgita? Hmm? Muna da yawa ko? To ni na yafe. Amma a daina, bai da kyau, haramun ne ka tsorata mutum musulmi. Haka prank, ka zo ka ƙirƙiri labarin ƙarya, ka zo ka gaya ma mutum ya firgita, a ƙarshe sai ka ce a ai wasa nake, prank ne. Duka wannan haram ne, bai halatta musulmi ya yi ba, haram. Mun fahimta ko? Haramun ne, bai halatta mutum musulmi ya yi ba. Daga cikin tsorata mutum musulmi shine ka nuna masa makami, shi ma haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah yake cewa man ashara ila akhihi bi hadidatin, duk wanda ya nuna wa dan uwansa wani makami, fa innal mala'ikata tal'anuhu, to mala'iku suna nan suna tsine masa hatta ya da'ahu, har sai ya bashi. Wa in kana akhuhu li akhihi wa ummi, ko da dan uwansa ne da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Haka ka dinga bin mutum, ga mutum nan ka gan shi wai abokinka ne, kana tuka mota sai kai kansa. Duka haram, duka haram, duka haram. Ina fata mun gane. Haka ka ɗauki kare, akwai wani sara da ake yi, ni ban san ko a nan ana yi ba, amma mu dai ta can Barnawa ana yi. Sai ka ga mutum yana ya ɗauko wani ƙaton kare, sai fito da shi yana sakewa mutane, yana firgita mutane. Duk wannan haram ne, bai halatta ba. Kana da kare, ka ɗauko shi ne don ya kare ka a gida ko, to bashi a gidan mana, bashi a gidan. Akwai wanda fa tsabar firgita zai iya suma a tsaye, zai iya suma. Saboda haka duk waɗannan abubuwan musu halatta ba. Abdurrahman ibn Abdullah ya ruwaito daga mahaifinsa Abdullah ibn Mas'ud yake cewa kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya. Fantalaka li hajatihi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi zai je biya buƙata. Fara'aina humaratan, sai muka ga wata jar tsuntsuwa, ma'aha farkhani, tare ita akwai ƴaƴanta guda biyu. Fa akhadna farkhaiha, sai muka ɗauke ƴaƴan. Faja'atil humaratu faja'alat tafrishu, sai wannan tsuntsuwan nan sai ta zo tana karkada. Kun san yadda kaza take yi ai da aka ɗauka mata ƴaƴa ko? Ta zo tana bubbuga ka wannan ɗin ta fuka-fukanta, hankalinta ya tashi ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man faja'a hadhihi bi waladiha, wane ne ya firgita wannan kazan da ƴaƴanta? Kaza, kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ruddu waladaha ilaiha, kuma da mata ƴaƴanta, kuma da mata ƴaƴanta. Wa ra'a qaryata namlin, sai ya ga ya suna abun tururuwan nan, wannan gidansu ɗin nan na shuri ko Shine ake cewa mound da turanci ko? Gidan tururuwan nan, shurin nan. Qad harraqnaha, mun kona ta. Watan sahabbai suka zo sai suka sa wuta. Kusan wani lokaci kawai ka ga abu sai wani abu ya shigo kanka kawai sai ka yi abu na kai da kanka daga baya ma sai wannan sun kona. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man harraka hadhihi, wane ne ya kona wannan? Sai muka ce nahnu mu ne ya Rasulullah. Qala, sai Annabi ya ce innahu la yanbaghi an yu'adhiba bin nari illa rabbun nar. Ku sani bai halatta ba wani ya azaba da wuta sai ubangijin wutan. Saboda haka kar kana zaune sai ka ga wani yake da suna shazumamu ko wani abu, sai kawai ka ɗauka ka sa shi a cikin kandil. Da ana yi wannan abubuwan ko? Yanzu dai ba kandil sosai. Wuta ba a azaba da wuta, ba a azaba da wuta, na Allah ne kuma shi zai azaba da kayan shi. Allah ya kare mu daga wuta. To amma idan shari'a ce ta ba da dama a tsorata mutum saboda akwai wani darasi da take so ta koya masa ko akwai wani abu da ake so a samu daga wajen shi bai samuwa sai an tsorata shi, to ya halatta hukuma ta yi. Shine fi ghairi haqqin shar'i. Ina fata mun gane. In sai har an tsoratar da shi ne shari'a ta ba da dama a tsoratar da shi, to ya halatta a tsoratar da shi. Amma haka kawai mutum yana zaunen shi sai ka zo ka dinga firgita mutane, wannan haramun ne. Don Allah mu bari. Wa yajibu alaihi, wajibi ne kuma akan shi, hifzu basarihi, ya kare ganinsa. Idon ka ɗin nan, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji, inna sam'a, ji, duk abin da ka ji Allah zai ma hisabi akai. Shi yasa bai halatta ka ji ba sai me? Sai halal. Wal basar, aka gani, duk abun da ka gani sai Allah ma hisabi akai. Allah ya ga mana Qur'ani ko, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu sai ya'malun. Sai sun yi bayanin duk abun da sai jikunansu za su musu. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, jikinsu za su dinga cewa jikinsu, me yasa kuka ba da shaida akan mu? Sai jikinsu ya gaya musu, an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah da ya ba bakin nan magana, ya ba duk wani abu daman magana ko, to mu ma yau shine ya ba mu daman magana muka ba da shaida akan ku. Allah ka sa jikinmu ya ba da shaida akan mu, shaida ta alkhairi. Ina fata mun gane. To malamai suka ce har malamin da yake karantar da mata, mata ba, in ya zama lalura sai ka karantar da mace, to suka ce bai halatta ka dinga kallanta ba, bai halatta ka dinga kallanta ba. Shi yasa duk yanda za ku yi ku karantar da mata su zama malamai, su karantar da 'ya'yanku mata. Babu wani alkhairi da yake fitowa a mu'amala tsakanin malamai maza da mata, babu, babu. Kuma wallahi duk wanda suke zuwa makarantu sun sani, har a staff sai su zo su yi wani shakuwa, su yi wani sabo, matan aure fa da wanda ba, sai su yi wani shakuwa, kaga ana haba. Bai halatta ba. Malamai suka ce bai halatta ba, ko mace da kake karantar da ita ka dinga kallon ta, bai halatta ba. Mun fahimta? Ballantana kuma har akai kuma su ma su dinga wai yawo, wai yawo suna karantarwa. Kun taba jin Nana Aisha ta fita daga Madina wai ta je karatu karantar da wasu a wani waje? Kun taba ji? Mata suna me? Suna gida. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Malam yake cewa, Dr. Ahmad, ranar da ya faɗa maganar da yake cewa mu da iyayenmu suka zauna gida suka karantar da mu, kun ga yadda muke ai. Ko? Mu da iyayenmu mata suka zauna gida, ba su ce su ma sai sun fita ba, suka karantar da mu, ai kun ga yadda muke. Ku kuma da kuka ce a'a sai kun fita, kun ga yadda yaran ku suke. Ko ba ko ku gani ba? Ai ba iri ɗaya ba ne. Ba iri ɗaya ba ne.
Amma su ma suna kuka. In muka zauna a gida, su kuma mazan ba sa yin abin da ya kamata, kuma ba kwa yi. Allah ya baka kawwama ne a matsayinka na namiji. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wannan dukiyar nan ita ce zaka ɗauka ka ciyar a kansu, kuma ba wai favor kake me favor da Hausa? Eh, ba alfarma kake musu ba, wajibi ne. Yanda yau ba za ka ce ka yi fushi ba za ka yi sallah ba ko? To ba za ka taɓa fushi ka ce wai yau ba zan ciyar da ku ba, ba zan ba ku kuɗin cefane ba. Hakkin Allah ne, ba wai nasu ba ne, Allah ne ya ce sai ka yi. Ba za ka ce ka yi fushi ba, ba za ka iya fushi ba. Dolen ka duk wannan responsibilities da Islam ya ɗaura ma na iyalinka, dolen ka sai ka sauke, ko sun ɓata maka ko ba su ɓata maka ba, sai ka sauke. To sai su ce ai in ba su fita ba, ku kuma ba kwa kula da su. Kuma da gaske ne, ba kwa kula da su, kuma Allah sai ya tambaye ku, Allah sai ya tambaye ku. Idan ta fita ta dalilin ka ta je ta lalace, Allah sai ya tambaye ka akan wannan lalacewar shi ma sai ya tambaye ka. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara halin mu, mu gyara mu'amalar mu da iyalin mu. Allah ya san kadarin abin da za mu iya yi, mu tabbatar mu yi. Shi yasa ya ce wa alal musi'i qadaruhu ko alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf ko. Shi musi, mutumin da yake da yalwa, ya infaki a kansu gwargwadon abin da shari'a ta sani, ma'rufi bil ma'ruf. Haka shi ma wanda bai da shi sosan, ba ɗauke masa ba, shi ma ce sai ya kula da iyalin shi. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Shi ma sai yayi, ba wanda aka ɗauke masa. Saboda haka kana so ka zama namiji da gaske, to ka tsaya da gaske a gidanka ne. Kuma idan ka tsaya da gaske, Allah da kanshi zai taimaka maka, zai taimaka maka. Mun fahimta? Wa yajibu alaihi hifdhu basarihi 'an an-nazari ila al-haram. Wajibi ne mutum ya kare ganin shi daga kallon abin da yake haramun ne. Wala yahillu lahu, bai halatta ga mutum an yanzura ila muslimin, ya kalli wani musulmi, bi nazaratin tu'zihi, kallon da zai cutar da shi. Akwai wanda ya san kana kallon shi, wataƙila Allah ya yi shi yana da faɗin hanci irin nawa ko, ya san ka kura mai ido kana kallon aibun da yake halittan shi ne, sai wannan ya cutar da shi. To in har wannan kallon zai cutar da shi, to haram ne, haram ne. Kun gane? Ko kuma suturar da ya sa ne, ya sa mara kyau irin nawa, kuma ya san kana masa wannan kallon ne don ba sutura mai kyau a jikin shi, to shi ma wannan kallon tunda ya cutar da shi, ya sa shi ya ji ba daɗi ko, shi ma ka aikata me? Ka aikata haram. Bai halatta kamar irin wannan kallon ba. Duk wani kallo da a cikin shi cutarwa zai fito, to haramun ne musulmi ya maɗa musulmi. Mun fahimta? Illa an yakuna fasikan, sai dai idan fasikin mutum ne, wannan kallon da kake masa saboda inkarin aikin da yake na fasikanci ne, to babu laifi. Mun gane? Ba zatinsa ba ne, a'a, aikinsa din ne, to babu laifi. Fa yajibu hijranuhu, to wannan wajibi ne ma a kaurace masa. Mun fahimta? Ana da lokaci ko? Wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi mastata'a. Wajibin musulmi ne mukallafi ya kiyaye dukkan gabansa mastata'a, gwargwadon ikonsa. Duk yanda za ka yi ka kare ganinka daga haram. Mun san abubuwan yanzu sun yawa, kana fita ma za ka iya ganin haram, ko kana ɗaukan wayanka ma wani lokaci advert ne ma ba kai ka zaɓa ka gani ba, zai iya fitowa. To gwargwadon iko ka kare kanka daga wannan. Mun fahimta? Haka dukkan sauran gabanka, Allah ya ba mu ikon karewa. Allah yake ce mana walladina hum li furujihim hafizun. Allah yana siffanta mana mu'minai da suka rabauta, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un ko? A gaba sai ya ce mana walladina hum li furujihim hafizun, sune waɗanda suke kare farjinsu, illa ala azwajihim, sai dai ga matayensu.
Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abinda hannayensu suka mallaka, fa innahum ghayru malumina, akan wannan kam su ba abun zargi ba ne. Faman bitagha wara zalika, amma duk wanda ya bida sabanin waɗannan abubuwan da Allah ya halatta ma mutum, fa ulaika humul aduna, to waɗannan su ne suka ƙetare iyaka, suka bujire ma dokokin Allah subhanahu wataala. Wa an yuhibba lillah, wajibin mutum ne ya yi soyayya don Allah. Bari ba mu wata kissa. Akwai wani mutum da ake ce ma Umair ibn Wahab al-Jumahi. Bayan da aka yi yaƙin Badar, san musulmi sun samu nasara ko, walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla wattaqullaha la'allakum tashkurun. Bayan da aka gama yaƙin Badar, an kashe kafirai, aka zuba su a rijiya. Safwan ibn Umayya da shi da wannan Umair ɗin nan ibn Wahab al-Jumahi, bayan an dawo an yi nasara a kansu, an lallasa su, an kashe musu mutane, sai suka dawo Makka, suka zauna kusa da Ka'aba suna magana, suna tuna mutanen da suka rasa, ga prisononi. Shi Umair ɗin an kama ɗansa, yana can wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin prisoner yaƙi a Madina. Sai suka zauna, sai Safwan ibn Umayr sai ke cewa, kai, rayuwar nan ba wani daɗi kuma da ya rage a rayuwar nan bayan abin da ya same mu. Mun rasa mutane, ga ‘ya'yanmu duk an kakkama su, wani daɗi ya rage a cikin rayuwa? Sai shi Umair yake cewa, wallahi laula dainun alayya laysa li lahu qada, banda bashin da yake kaina, ba kuma ni da halin da zan sauke bashin da iyalina. Ku duba ba, wannan ana kiran shi shaytanul arab. Tsabar yana daga cikin wanda suka fi wa musulmai illa a yaƙoƙa da aka yi. Ake kiran shaytanul arab saboda jarumtarsa a filin yaƙi. Amma ya tuna yana da bashi, amma kai kana musulmi ba za ka biya mutane bashin su ba. Kana musulmi ba za ka biya mutane bashin su ba, kuma kana da shi. Yace banda bashin da yake kaina da iyalina, wallahi da na je na kashe Muhammad. Shi kuma Safwan ibn Umayya sai ce, ah, to ga dama ta samu, in dai bashin nan ne matsalanka ko da iyalinka ne matsalanka ko, to ni na ɗauke su. Sai ce, to Safwan, kar ka gaya ma kowa mun yi maganan nan. Su biyu suka yi wannan tattaunawa. Ya samo takobin shi ya wasa, ya kama hanya zuwa Madina. Da ya zo Madina, Umar yana nan, su kuma su ma suna tattauna nasarar da suka samu da sauran sahabban manzon Allah. Can sai hango Umair wajen masallaci. Shi hadal kalb, wannan karen ya ƙara so. Sai tashi, sai je gama Annabi Muhammad, gafa Umair. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, to aje a shigo min da shi. Umar ya je ya cakumo shi, ya danko shi yanda ba zai iya amfani da takobin shi nan ba. Takobin ya riga ya wasa, ya sa mai guba ba, ya taho zai kashe Annabi ne. Sai Umar ya ce ma sauran sahabban nan daga cikin Ansar, mutanen Madina, ku shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi shield saboda wannan shedanin, ko an kara da shi. Suna shigowa sai Annabi ya ce, a Umar, sake shi, sake shi, sake shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, udnu, matso kusa. Kun san me yasa Annabi ya haka? Saboda Allah ya game wallahu ya'simuka, ba abinda Umair zai iya yi. Amma kai kana nan kana tunani wai amma Annabi sihiri, kana nan kana tunani wai amma Annabi sihiri. Annabi ya ce masa, udnu, matso kusa. Da ya matso kusa sai Annabi ya ce masa, Umair, me ya kawo ka? Sai yake cewa, ai na zo ne saboda waɗannan fursunonin mu ɗin nan. Sai Annabi ya kalle shi ya yi dariya ya ce, Umair, in abin da ya kawo ka kenan, to me na ɗauko takobi? Sai ce, haba ya Rasulullah, qabbaha Allah min suyuf. Wannan tun da wannan takobin ma me amfani da ta mana? Kalli halin da muke ciki, kun galaba mu, kun ga me magana ko zaƙin magana. Allah ya gaya mai aiwa, in ya qulu tasma' li qawlihim, in sun yi magana za su ja hankalinka, to ka ankara da su. Annabi sai da ya ce, a faɗa min asalin abin da ya kawo ka. Sai ce, ba abin da ya kawo ni banda wannan da na gaya ma manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, a'a, Ga abin da ka tattauna da kai da Safwan ibn Umayya a bayan Ka'aba. Kuma shi ya san daga shi sai Safwan suke magana na ba na uku. Yana jin wannan sai ya tabbatar kai babu wanda zai iya ba annabi labarin abin da suka tattauna sai wa? Sai Allah. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya musulunta. To inda nake son kawo muku, Umar yake ba da labari ga wasu suna zaune, yake cewa ja'a Umairun ilal Madina wa huwa adallu min khinzir. Umar ya zo Madina ya fi bata, ya fi nisa daga shirya sama da alade. Amma yau gashi zai koma Makka wa huwa ahabbu ilayya min waladi, na fi son shi sama da 'ya'yana. Me wani irin soyayya ne wannan? Soyayya ne don duniya ko don Allah? Don Allah. Wa an yuhibba lillah. Duk wanda zaka so shi, ka so shi don wa? Don Allah. Mutum ne ya zo zai kashe annabi fa sallallahu alaihi wasallam, amma Umar ya ce yau ya fi soyuwa zuwa gare ni sama da wa? Saboda ‘ya'yana, saboda ya musulunta, ya karɓi musulunci, kuma ya koma yana da'awa zuwa ga musulunci. Kuma da'awarsa, musuluntarsa sai ta zama fatihi ga Islam. Shaitanul Arab bayan a yaƙin Badar din ma shine ya kalla musulmi ya kirda da adadin su, ya gaya musu cewa musulman nan ba za su wuce kaza ba. Kun gane kwakwalwar da yake da ita? Saboda haka duk wanda zaka so, ka so shi don Allah. Duk wanda zaka ki shi, wa yubghi lahu, ka so ka ki shi don Allah. Wata ma'ana ka ki shi don yana aikata abin da Allah bai so, Allah bai son shi, to kai ma baka son shi. Insha Allah sai mu tashi anan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.